Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Maryam Liman TV, wanda muke kawo muku faɗakarwa da ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. To a yau ma mun zo muku da wani abu sabo, amma yau abubuwan da muka zo da shi ya wannan ne, ya shafi mata ne. Za mu kawo muku abubuwa guda biyar waɗanda za su ilmantar kuma su faɗakar, kuma za su amfane mu insha Allahu. Kafin sannan, ku fara danna mana subscribe, like and share, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Abu na farko da za mu fara faɗakarwa a kansa ga mata shi ne, idan kin cika mace, kada ki sake ki fita unguwa ba tare da waɗannan abubuwan a cikin jakarki ba. Banda tarkacen banza da na wofi, ba abin da wasu matan suke sakawa a cikin jakarsu yayin fita unguwa. To ga wasu abubuwa da za mu faɗa muku waɗanda suke da mahimmanci, ko in ce su suka fi amfani wajen yin amfani da su gurin fita unguwa, su ya fi, kamar me zan ce, su ya fi dacewa ki saka a cikin jakarki yayin da za ki fita unguwa. Ga su kamar haka, za mu jero muku abubuwa. Abu na farko shi ne ki nemi ƙaramar jaka ta saka kuɗi. Ƙauyanci ne kuma ba wai wayewa ba ce ya zamana a ce kina mace kina riƙe kuɗi a hannu, sabida ko ba komai ba ma riƙe kuɗi a hannu ga mace yana kawo mata, yana jawo cututtuka gami da yana kuma sawa hannunta ya zamana yana wari. Ba wai dacewa ba ne, akwai matan da suke saka kuɗi a cikin rigar nono, to ba wai dacewa ba ne yin hakan, kuma ba wai mafita ba ce aikata hakan, sabida yawanci likitoci ma sun yi ittifaƙi akan cewa idan mace tana sa kuɗi a cikin riga, to yana jawo mata cututtuka irin su kansa da dai wasu cututtuka dai na daban waɗanda za su bata matsala, su cutar mata rayuwa. Da yawa wasu matan ma ta nan suke samun cututtukan da za ki ga yawanci ana har ta kai ga sai an yanke wa mace wani a guri mai mahimmanci daga jikinta. To ya kamata ki samu ƙaramar jaka, ko da ba za ki saka a cikin babbar jakar da yake wannan da kike ratayawa ba, ya kamata idan za ki fita ki samu ƙaramar jaka da za ki dinga saka kuɗinki a ciki, ya zamana ita amfaninta kawai jakar kuɗi ce. Idan kika saka kuɗinki a ciki, sai ki wulla ta cikin wannan babbar jakar taki da kika ratayo kika fito da ita unguwa. Wannan kenan. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine ki samu tissue paper, ya zamana a cikin jakarki, kina jakarki ki dinga sanya, idan za ki fita ya zamana akwai tissue a cikin jakarki, sabida zai iya yiwuwa ki shiga wani waje da babu ruwa kuma ki taɓa wani abu da yake buƙatar ko ki wanke hannunki ko kuma ki yi wani amfani dai da ruwa a kansa, ko kin ci wani abu ko kin taɓa wani abu da za ki nemi ruwan da za ki wanke hannunki, to kuma a wannan gurin da kika shiga zai iya yiwuwa babu ruwan. Idan ya zamana kina da tissue ɗinki, za ki iya ɗauko kayanki ki goge kafin Allah ya sa ki fito waje ki samu inda ruwa yake ki wanke hannunki. Sannan kuma ba ma goge hannu ba, da yawan mata an san su, an san mata ba wai da yawan mata an san su da gayu da son iya yi. Sannan ba kowace mace bace za ki ga ta bar fuskarta tana maiƙo in dai ba dole ba. To da yawa akwai waɗanda suna amfani da tissue. Idan ya zamana kina da tissue ki a cikin jakarki, Duk yayin da kika ji fuskarki ba daidai ba ko ƙafarki tayi datti, zaki ɗauko wannan tishin ki goge fuskarki, ki goge ta yanda kike so, kuma ta koma yanda ya kamata a yanda kike buƙatar ta. Ko kuma idan ƙafarki tayi datti baki da ruwan wankewa, zaki iya sa wannan tishu ɗin ki goge ƙafarki. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine kayan kwalliya. Ya zamana ko da yake ko ban faɗa ba ma kun sani mata da yawa sukan kwatanta yin haka. Ba kowace mace bace take fita cikin jakarta ba tare da kayan kwalliya ba. Ko ba za ka samu kuɗi a cikin jakar mace ba, yawanci ba ka rasa kayan kwalliya. Tunda dama ita mace ƴar kwalliya ce. Akwai wurin da idan ya zamana kin fita da kwalliyarki daga gida, akwai inda zaki je alwala ta kama ki, kin yi alwalan nan, to kin wanke fuskarki. Idan da kwalliya a fuskarki, kin ga yana iya yiwuwa idan kika yi alwalan nan kika wanke kwalliya, kina iya ji a ranki cewa fa kina buƙatar ki ƙara yin wata kwalliya. Idan kina da kayan kwalliyarki a cikin jakarki, zaki ɗauko kayan kwalliyarki ki sake wata kwalliya. Ko da ma baki sake wata kwalliyar ba, amma akwai ƙawayen da kuke tare, zai iya yiwuwa kun fita da ƙawayenku, akwai waɗanda ba su fita da irin wannan kayan kwalliyar ba, kuma su suna buƙatar idan sun yi alwala ko sun yi wani abu ko fuskar ta samu ko kwalliyar tasu ta samu wata tangarɗa da suke buƙatar su gyara. Zaki iya samun a cikin ƙawayenki akwai wacce take buƙatar ta nemi kayan kwalliya. To kin ga idan kin fita da su, kina da su, za ku samu sauƙi, kuma za ku ba tare da kun ce wai kun tafi wani guri mai nisa wajen nemo su ba, ko kuma kun ji babu daɗi cewa ba ku fita da kayan kwalliya ba. Sannan yawancin mata, ba kowace mace bace ma take so idan ta fita da kwalliya ya zamana ace ta dawo gida kuma fuskarta babu kwalliya, ko kuma ta dawo fuskarta ba yanda ta fita da ita daga gida ba. Sai dai idan ya zame mata dole ba yanda za ta yi. Sabida akwai inda idan ka shiga ba ma ka buƙatar kwalliya, kwalliyar ma mantawa kake da ita ka ajiye ta gefe. Ana samun irin wannan sosai. To amma dai duk da haka ya kamata ko ina za mu shiga mu dinga kwatanta tafiya da kayan kwalliya, har in dai mun san za mu buƙace su a wannan yanayi. Wannan ne abu na uku. Saura abu na huɗu shine turare. Kada ki sake ki fita ba tare da turare a cikin jakarki ba, sabida yanayi na fitar da kika yi, zai iya yiwuwa kin fita kin yi yawo, kin yi tafiyar ƙafa cikin rana. To idan ya zamana kin yi tafiyar ƙafa cikin rana, to zaki iya buƙatar turaren nan, sabida zai iya yiwuwa ki ji ki ke kanki ba a yanda kika fito ba, ba a haka kike so ki ji yanayin ƙamshin da yake fita a jikinki ba, ba irinsa kike buƙata ba. Kin ga idan kina da turare a cikin jakarki, to baki da wata matsala, zaki saka turarenki a jikinki ki koma yanda kike buƙatar ki ji yanayin ƙamshin jikinki ko yanayin wannan ɗin da zai zamana za a shaƙa a jikinki. Sannan kuma amfanin fita da turare yana iya yiwuwa ko ba wai rana ba, yana iya yiwuwa ko ba wai yawo a cikin rana ba, zai iya yiwuwa ki shiga wani guri, yanayin iskar wajen ko yanayin abunda ake yi a wajen ya zamana baya ba da, ba wai ƙamshi ba ne zai yake tashi a wurin, ko wani gurɓataccen abu ne da ake shaƙa. To yawanci kamar ƙauri, idan aka ce ƙauri, kaga zaka shiga gurin da aka kunna wuta, ko kuma ma wani zubin mota ce kana tafiya a hanya zata zo hayaƙin mota ya buge ka. To irin wannan yana canza ƙamshin da yake jikin mutum. To kaga idan kina da turaren ki, zaki iya amfani da shi a wannan lokacin. Idan kika tsinci kanki a irin wannan yanayin, zaki iya amfani da kayan ki da yin turare, zaki iya amfani da turaren ki wajen kau da wannan ƙaurin da kika ɗiba, ko kuma wari, ko dai wani abu makamancin haka. Wannan ne abu na huɗu. Saura abu na biyar.
Abu na biyar shine audugar al'ada. Da yawa mata sukan yi kuskuren fita ba tare da wannan audugar ba, wanda yawanci wannan kuskuren ba ƙaramin kunya ko in ce a damuwa yake sa yawanci wasu daga cikin mata ba. Majority ana samun haka sabida ba kowace, kwata-kwata ma ba kowace mace take da lissafin wai ta ɗau audugar al'ada ta saka a cikin jakarta ba, sabida ko zata samu irin kuskuren ɓallewar jini a tare da ita wani zubin. Sabida yawanci mata, wasu matan suna lissafin, suna ganin ai a lissafe suke da ranakun fara al'adarsu, ba su da wata tantama. To shi jini ba haka yake ba, shi jinin al'ada ba haka yake ba. Yau kika gama jini, kika yi wanka, yana iya dawo miki gobe ko ma anjima. To a wannan yanayin idan ya kasance kin fita unguwa, kin yi jini, kin san kin yi tsarki, kin yi wanka, kin yi tsarki, kin fita unguwa. Da kika fita unguwa ba tare da wannan audugar a tare da ke ba, to kawai kin shiga cikin mutane, ko ma ba a cikin mutane ba dai, kin je unguwa dai, jinin nan ya dawo miki. To idan wannan jinin ya dawo miki, kin ga ai kin ji kunya. Ya zaki fito cikin mutane? Zaki fito cikin mutane ne jikinki a ɓace da jini kowa ya kalla? Kin san ba zai yiwu ba, sabida da kunya, ko a gidanku ne da kunya ya zamana a ce ƙannenki ko mahaifiyarki ko dai wani naki ya ga jikinki da jini. Balantana kuma a ce duniya zaki yanko, ki shiga cikin mutane, ki shiga cikin al'umma ki tafiya. Kin ga wannan ba ƙaramin kuskure muke yi ba. Don haka mata yana da kyau mu kasance waɗannan abubuwan da aka lissafa sun kasance masu matuƙar muhimmanci a gare mu idan za mu fita unguwa. Kar mu dinga sakaci wajen barin su a gida, ko mu ga ai ba wani, ko ba mu ga ba wata tafiya zamuyi mai nisa ba, ko ba wata tafiya zamuyi wadda ta dangance su ba. To abin yana iya zuwan maka ne a lokacin da baka yi tsammani ba. Wannan shine kashi na farko na cikin shirin da muka kawo muku a cikin abubuwa biyar da muka ce za mu kawo muku. Wannan shine abu na farko. Saura yanzu za mu shiga abu na biyu a cikin shi. To abu na biyu a cikin jerin shirye-shiryen mu na yau shine za mu shiga kashi na biyu yanzu, za mu kawo muku yanda zaki hana mijinki ko yanda zaki tseratar da mijinki daga barin faɗawa hanyar zina, ko kuma yanda zaki kare mijinki daga matan banza. A taƙaice dai in ce muku yanda zaki kare mijinki daga yanda zaki hana mijinki aikata zinace-zinace. Da yawan wasu mazan sukan yi rayuwa da matan banza, alhalin suna da wasu matan a cikin gidajen su. To hakan yawanci wasu mazan daman halayyarsu ce take tun can, tun kafin ma su mallaki matan, wasu mazan suke aikata irin haka. Wasu kuma yawancin su sukan faɗa irin wannan rayuwar ne ta dalilin matayen nasu. Idan ya zamana ba kya kula da mijinki, dole zai iya fuskantar wata damuwa wanda zata kai shi ga ya faɗa irin wannan halayya ta bin matan banza ko zinace-zinace ko leƙe-leƙe ga wasu matan dai wanda bai dace ba. To ga hanyoyi za mu kawo muku waɗanda za su sa idan kika bi su, insha Allahu zaki tsare mijinki daga faɗawa zina, ke ma hankalinki zai kwanta, sabida babu macen da za a ce tana hankalinta a kwance ga mijinki yana neman mata kuma kice hankalinki yana kwance baki da wata damuwa. To abu na farko a cikin wannan shine, to abu na farko da zaki yi wajen ganin kin taimakawa mijinki hulɗa da matan, nisanta da hulɗa da matan banza ko nisanta da yin zina, shine ya kasance kiyi ƙoƙarin gane irin shigar da mijinki yake buƙata, ya fi so.
Idan ya zamana kika gane irin shigar da mijinki ya fi so, ya zamana kina yi masa irin wannan abun, to dole wannan hanyar za ta iya yiwuwa mijinki irin shigar da yake gani a wajen matan banza ne yasa har ya je ya faɗa ko yake sha'awar su, har ya je yake mu'amalantuwa da su. To kin ga idan ya zamana ke a cikin gida kin gane wannan ne dalilinsa, kuma har kin yi ƙoƙari wajen kwatanta yi masa irin wannan shiga, kin ga dole ko da yayi niyya ga wata macen, ko da ya ga irin shiga a cikin wata macen, idan ya tuno ai to yana samun irin hakan a cikin gidansa, to ba zai ji sha'awa ga ita wannan macen ta waje ba. Ke dai ɗin dai wurinki zai dawo, tunda ke ce matarsa, ke ce halaliyarsa, wajenki zai zo. Kin ga ko ta nan kin samu lada na faranta wa mijinki rai, sannan kuma kin samu ladan hana zuciyarsa kalle-kallen matan banza ko kuma kusantar matan banza har ya je ga ya kasance yana aikata zina. Ki yi ƙoƙari, ƴar uwa, ki kasance kina yin irin shiga wadda kika san za ta faranta wa maigidanki rai, kina ba shi kulawa yanda ya kamata. Wannan ne abu na farko. Abu na biyu shine ki zama mai buɗaɗɗiyar zuciya ga mijinki. Idan aka ce ki zama mai buɗaɗɗiyar zuciya ga mijinki, shine ya zamana a duk lokacin da kike buƙatar mijinki, kar ki ɓoye masa, ya zamana kin sanar da shi haka. Sabida da yawa mata haka suke, ba kowace mace bace take da za ta ji tana buƙatuwar mijinta kuma ta iya gaya masa ko kuma ta iya nuna masa, ko da ba za ki gaya masa da baki ba, to ya zamana kin aikata wani abu da zai yi masa nuni da haka. Da yawa mata sukan samu matsaloli, da yawa mata irin wannan abun yana ja musu matsaloli da yawa, kuma da sun rasa, su rasa kuma gane menene takamaiman abin da ya ja musu wannan abun. To idan ya zamana kika san, idan ya zamana, ko in ce idan ya kasance ko da yaushe idan kina buƙatar mijinki ba kya ƙyuya ko ba kya jin kunya wajen gaya masa kina buƙatar sa, to shi kuma ba zai je ya kalli wata mata a waje ba, balantana har ya ji har ta nuna mai irin wannan abun, har ya ji yana sha'awar ta, ya je ya aikata ba daidai a gare ta ba. Sabida da yawa wasu matan a cikin gida suna buƙatar mijinsu, amma kuma sabida dalilin ƙin faɗa musu, sai mazan suke ganin kamar ai ba wai damuwa suka yi da abun ba. Sabida da yawa akwai mazan da suna so a zuciyarsu, suna so su ga matayensu suna nuna sha'awar kusanci da su. To amma rashin samun hakan, sai su ga kamar ai ba ta damu da abun ba, ba wai so take ba, gara in tafi can akwai mata da yawa da suke buƙata, in je in neme su, su in biya buƙatata da su, su ma kuma in biya musu tasu. To amma idan ya zamana ko da yaushe idan kika ji feeling akan mijinki, kika ji kina buƙatar sa, to kawai idan ya zamana a lokacin ki gaya masa. Idan kika gaya masa, zai yi ƙoƙari duk yanda za a yi, ko da shi baya jin hakan a tare da ke, to zai yi ƙoƙari ya biya miki wannan buƙatar taki. To amma da yawa inda ake samun kuskuren, ke ga ki a gida kina buƙatar mijinki, amma kin kasa ki sanar masa da hakan, har ya zamana ya tafi can wani waje, ya je ya samu wata mace ya mu'amalantu da ita, ke kuma nan kina nan gida kina fama da sha'awarsa, kina fama da kunya ta hana ki samun abin da yake daidai a rayuwarki, abin da zai sa ki farin ciki. Ƙarshe ma mata da yawa za ka ga suna shiga damuwa ta irin wannan. Kaga wata macen ma a gidanta ramewa take yi, kuma idan kayi bincike ba wani abu ba ne yake ramar da ita, wannan abubuwan ne. To mata gaskiya da yawa ya kamata mata mu gyara wannan halayyar tamu. Kawai idan ya zamana kin ji kina buƙatar mijinki, tsakanin mace da miji, mata da miji, ai ba kunya. Kun riga kun zama ɗaya. Ba zancen wai ki ce wai kunyarsa nake ji, a'a. Zancen kunya ma ta wuce. Idan kina buƙatar sa, Kawai ki nuna masa ke fa kina buƙatar sa. To idan ya zamana kin kasance kina haka, to in Allah ya yarda za ki raba mijinki da neman matan banza, sannan ke ma kuma za ki ƙara samun farin ciki da kwanciyar hankali a cikin gidan aurenki. Wannan ne abu na biyu. Abu na uku shine ki zama mai fahimta, kunya kuma kyauta, kamar kyautatawa ga mijinki. Idan ya zamana kika kasance mai fahimtar mijinki, sannan kina kyautata masa kuma kina jin nauyinsa, duk abin da sannan kina yi masa abin da zai sa shi farin ciki, to babu abin da zai sa mijinki ya je ya nemi matan banza. Akwai mata da yawa da ba sa iya biyayya ga mazajensu. To rashin biyayya ga miji yakan sa masa ya ji gaba ɗaya sha'awar da yake miki ma ta kau, soyayyar da yake miki babu shi. Sabida da yawa yanzu rayuwar ma da muke ciki kenan, da yawa gidajen aure ma'auratan mu ba wai ana zama ba ne don soyayya. Yawanci ba wai ana zama ba ne don soyayya, kawai ana zama ne don haƙuri da juna. Kawai ya yi haƙuri da ke, yana haƙuri da ke sabida kin tara ƴaƴa, ko kuma ke kina zaman haƙuri ne da shi sabida ƴaƴanki. Yawanci abin da muke wannan. To ba fa komai ne yake jawo hakan ba face rashin biyayya. In dai ya zamana baki da kunya, ya zamana tsakaninki da mijinki babu wata fahimta, sannan baki da kunya, kina mai rashin kunya, ba wata girmamawa ko kyautatawa a tattare da ke da take shiga tsakaninki da ke da mijinki. To wannan abun zai ɗauke masa hankalinsa gaba ɗaya daga kanki. Ko da bai je ya auro wata ba, to zai zamana ya fita can ya je ya nemi wata wadda a waje ita da ba matarsa ba, zai iya yiwuwa ta fi ki nuna masa kulawa, ta fi ki fahimtarsa, ta fi ki ganin girmansa, ta fi ki buƙatuwa da shi. To ta waɗannan hanyoyi, wannan abun yana ɗaya daga cikin babbar illa da mata suke wa kansu kuma sun rasa ganewa. Wannan illa ce sosai da sosai da take sa mazajensu su kasance suna neman mata. Don haka yana da kyau mata mu kasance muna gane cewa kyautatawa miji da girmama shi. Idan kin kyautata wa mijinki ko kin girmama shi, ba wai faɗuwa kika yi ba, ba wai kuma ajinki ne ya zube ba. To ina ma zancen aji? Ai ba ma wani batun aji idan aka ce tsakaninki, ai aji, mace mai aji ita ce wadda ta san girma da daraja da mutuncin mijinta. Mijinki ai shine darajarki, shine ajinki. To idan ya zamana aka ce ba kya kyautata wa mijinki, kun ga ba ki ma da wannan ajin, ki ma daina lissafin ki a matakin a cikin mata masu aji ko masu hankali masu nutsuwa. Kan ma ki yi wa kanki wannan, kan ma ki danganta kanki da wannan. To amma idan ya zamana ko da yaushe ke ce biyayya ga mijinki, kyautata masa, yin abin da duk yake so, kullum da ko da yaushe, zai dinga jin sha'awarki da soyayyarki na ninkuwa a tattare da shi. To amma ba ma iyawa, sai kiga kamar, sai mace ta ga kamar ai ta faɗo ne idan ta nuna namiji kulawa ko ta nuna mai soyayya ko ta nuna mai girma, ai zai raina ta. To babu raini tsakaninki da miji. Babu wani maganar raini a tsakanin mata da miji, babu maganar raini, sabida kwata-kwata ba zaman abin da ya kai ku ba kenan. Zama ne ake so ku yi tsakaninku na mutunci da kyautatawa juna, ko don ƴaƴanku ya kamata a ce ku kasance kuna girmama juna, kuna mutunta juna. Kin san matsalolinsa, ya san matsalolinki. To wannan ba ƙaramin magance miki zai ba, ƙaramin kuma kariya zai ba wa mijinki wajen hange-hangen matan banza ko mu'amalantuwa da matan banza. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine ki tabbatar kina gamsar da mijinki yayin kwanciyar aure tsakaninku da ke da shi. Idan ya zamana mijinki yana samun gamsuwa da nutsuwa da ke, babu abin da zai je ya sa ya hangi matan banza a waje ko ya bi matan hanyar da bata dace ba wajen gamsar da kansa ko sama wa kansa nutsuwa.
Idan ya zamana ya kasance a ce a matsayinki na mace kin san duk dabarun da zaki dinga yi wajen ganin a duk lokacin da kuke tarayya da mijinki ya samu nutsuwa, ya samu gamsuwa, yanda hankalinsa zai kwanta, ke ma naki ya kwanta. Yanda ya zamana a duk lokacin da mijinki ya tara da ke, ko da yaushe ya dinga, ko da yaushe ko me yake yi ya dinga tuno wannan tarayyar taku tsakanin ke da shi. Sabida irin nutsuwar da kike sama masa da farin cikin da yake samu a tattare da ke. Idan ya zamana kina aikata masa irin wannan, to babu abin da zai haɗa mijinki da wani tunani ma na banza, ko tunanin banza ba zai shiga ransa ba, balantana har zuciyarsa ko shaiɗan ya raya masa cewa ya je ya nemi wata macen a waje wadda za ta biya masa buƙatarsa. Me yasa ake cewa ki zama karuwa a cikin gidan mijinki? Ai ba wai wani abu ba ne wai karuwancin. Ya zamana shine ya zamana kawai kina taimakawa mijinki, ko in ce kina yin iya ƙoƙarinki wajen ganin kin bi duk hanyar da zaki bi wajen ganin mijinki ke ɗin nan dai duk ko ina zai je ya dawo, in zai shiga cikin miliyoyin mata, to fa baya da tunanin kowa a ransa face ke. Wannan kenan. Idan ya zamana kina yin kin yi haka, kina jajircewa, kina biya masa buƙatarsa, to shi kuma dukkanin wani buri nasa ko tunani nasa ko wani ba zai taɓa ƙasa a gwiwa wajen faranta miki ba, shi ma kansa ba zai taɓa, duk hanyar da ya san idan ya bi za ta ɓata miki, za ki ji babu daɗi, zai ta nisanta da irin waɗannan hanyoyin. Wannan kenan. Wannan ne abu na huɗu, saura abu na biyar. Abu na biyar shine yawan tarayya da mijinki. Idan na ce yawan tarayya da mijinki, shine yawan kusantuwa da mijinki. Idan ya zamana ya kasance a koda yaushe ki dinga yawan mu'amalantuwa da shi, kamar irin da safe kafin ya fita ko kuma da rana idan ya dawo gida. Yawan yin haka a tsakaninku zai ɗauke masa dukkan sha'awar wata mace da ya fita ya gani a waje. Idan ya zamana a duk lokacin da mijinki yake cikin wani sarari, idan aka ce sarari, kamar yake cikin nutsuwa ko yake cikin wani ɗan dai kamar yanayi, ya kamata a ce ke kuma a wannan lokacin kina tare da shi kuma kina masa abunda kika san zai kwantar da hankalinsa, abunda kika san zai yi farin ciki da haka. To idan ya kasance kina yin haka, ba abunda zai sa mijinki yayi tunanin wata ko ya kalli wata a waje yayi tunani har zuciyarsa ta raya masa ya je yayi zina da ita. Idan da yawa mata sukan gajiya a irin wannan da yawa. An san halittar, yawanci halittar mata ce a wannan haka. To amma ƙoƙari zaki yi, ita fa mace duk yanda kike so, kika so, duk yanda mijinki yake, in dai kin so zaki iya ɗauke buƙatarsa in dai kin so. To amma yawancin mata sukan gajiya a irin wannan abun, sukan gajiya a irin wannan. To kuma wannan gajiyawar ce, wannan gajiyawar da suke yi ne take kawo matsaloli masu matuƙar yawa a tsakanin ma'aurata. Ya zamana mijinki ya tafi yana neman mata ko kuma ya tafi yana wata rayuwa can wanda kika san a karan kanki bai dace ba, ko da mijinki bai nemi mata ba, to fa zai dinga neman wasu hanyoyi wajen ganin ya samu abunda ransa yake so ko ya samu nutsuwa ta wannan yanayin. Wannan kenan. Wannan ne abu na biyu, wannan ne kashi na biyu a cikin abubuwa biyar da muka ce za mu kawo muku a cikin wannan shiri namu na yau. Da fatan Allah ya sa mu fa'idantu, sannan Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna, Allah ya ƙara soyayya. To abu na uku, Kashi na uku a cikin shirin shine za mu kawo muku wasu dalilai da za su sa namiji ya fasa aurenki. Da yawa akwai dalilan da suke sawa kiga lokaci ɗaya kuna tare da saurayinki, amma kuma sai magana ma tayi ƙarfi, wani zubin iyaye sun shiga magana, sai kuma kiga abu ya lalace, ya ce ya fasa. To wasu dalilai za mu kawo muku dalilan da yake sawa yawanci ake iya fasa aure, ake samun irin wa'innan matsaltsalun. Ga su kamar haka, za mu kawo muku abubuwan da suke janyo wa saurayinki ya guje ki, ya ce ya fasa aurenki. Abu na farko shine yawan magana ko rashin yin magana. Idan ya kasance mace tana da halitta da ta kasance tana da surutu ko tana da magana, duk dai shine dai abu ɗaya ne. To ya kasance kin yi nazari akan saurayin da yake tare da shi. Idan mai surutu ne irin ki ko mai son magana ne irin ki, to ya zamana mu'amalar ku ta kasance iri ɗaya. Ko da yaushe in kin mai surutu ba zai dame shi ba. Idan kuma ya kasance ke mai magana ce, shi kuma namijin da yake tare da shi ba mai son magana bane, ba mai son hayaniya bane, to ya kasance kina bi, kin bi, kina gane irin yanayin rayuwarsa, kina gane irin yanayin halayyarsa. Idan ya kasance ke mai surutu ce, shi kuma ba mai surutu bane, to ya kasance a duk kin karanci tunaninsa. A duk lokacin da kika ga yana son surutu, ke ma ki saki jiki da shi, kuyi surutun ku yanda, kuyi hirar ku yanda ya kamata. Amma kuma a duk lokacin da kika san, kika tabbatar da kika karance shi, kika tabbatar ranar ba ƴan surutun ne a kansa, bi ma'ana baya jin surutun, ke kuma a wannan lokacin ke ma sai ki taƙaita hirarki, ya zamana kin koma kamar yanda yake. Idan kuma ya zamana aka ce, idan kuma ya zamana ke ba mai son surutu ba ce, shi kuma namijin yana son surutu, to a duk lokacin da kuka kasance tare da shi, ki dinga ƙoƙari wajen nuna masa, wajen fahimtar kai, in ce ku dinga ƙoƙari wajen fahimtar yanayinsa. Idan ba mai surutu ba, idan ke ba mai surutu ba ce, kiyi ƙoƙari wajen dinga yi masa hira. Kina ƙoƙari wajen dinga yi masa hira daidai gwargwadon yanda kika san ba za ta takure shi ba, kuma ke ma ba za ki takura ba. Idan kuma ya zamana saurayinki daman ke ba mai surutu ba ce, shi ma ba mai surutu ba ne, daman wannan kin ga mu'amalar ku za ta ɗore. Daman ke ba kya son hayaniya, shi ma baya so. Wannan rayuwar ku za ta ɗore. Idan haka kuma ga macen da ta kasance tana da surutu, shi ma kuma idan Allah ya haɗa ta da abokin mu'amala mai surutu, kun ga za a samu, nan ma za a samu fahimtar juna, tunda za ta yi masa surutu, shi ma zai mata. Wannan ba su da damuwa. To amma idan ya kasance an samu saɓani, ke kina da surutu, shi bai da surutu, ko kuma shi yana da surutu, ke baki da surutu, to dole ya kasance in dai kuna son ku rayu da juna, dole ya kasance kuna fuskanta, kuna gane yanayin rayuwar mutum. Idan kuka gane yanayin rayuwar wanda kuke tare da shi a wannan lokacin, za ki mu'amalanci da shi kuma ba tare da kun samu wata matsala ko wata tangarɗa ta mu'amalar da ke tsakaninku da ke da shi ba. Wannan shine abu na farko a cikin wannan kashi na uku. Abu na biyu shine son yin jima'i da shi. Da yawan wasu ƴan matan sukan yi tunanin idan suka baiwa maza kansu ba za su guje su ba, ko kuma ma tunaninsu hakan kaɗai yake ba su cewa sai idan ba sa so namiji ya guje su shine su ba shi kansu. To kwata-kwata wannan baya daga Abin da ke sa namiji ya ƙi gudun ki. Sabida a yanda ma aka yi ittifaƙi, ko in ce a yanda aka yi nazari, duk namijin da ya kasance ya mu'amalantu da ke, kin ba shi kanki tun kuna tarayya ta soyayya, to baya taɓa auren ki, guduwa yake yi ya bar ki. Dalilin abin da yake jawo haka shine zargi. Saboda duk namijin da ya riga ya yi mu'amala da ke, mu'amala ta rashin dacewa, to fa ba zai taɓa kallon ki a matsayin ta kirki ba. Sabida zai ta zargin ki ne, zargi tsakanin ke da shi zai ta shiga. Zai ga kamar kowa ma da kike mu'amala da shi, yanda kika ba shi kanki, kowa ma haka kike ba shi kanki. To akan samu wannan tunanin. Idan ya zamana budurwa ta yi wannan tunanin, ta je ta ba wa saurayi kanta, kuma shi ɗin ya zo zuciyarsa ya samu saɓani da ita. Dan yes, saɓani ne da zuciya. Akwai mazan da su suke fara lalata ma yaran da za su aura. To amma da zarar yayi wannan, ya san ya lalata ki, ya lalata miki rayuwa, ko ya gama da ke, to fa yakan nisance ki maimakon alƙawarin da ya yi miki na cewa idan kika ba shi kanki, shi zai ma ƙara kusanta ki da shi. To maimakon a samu wannan kusancin, sai kuma dai a samu saɓanin haka. Maimakon kusanci ya kasance a tsaka, ya ƙara kusanta a tsakaninku, sai kuma a samu akasin haka. Abin da yawanci samari da 'yan mata ba sa ganewa a game da soyayya shine, ko in ce a game da irin wannan rayuwar shine, suna gani kamar idan ya kasance kuna mu'amala, irin yarinya ta baka kanta, ko kuma ya zamana kuna aikata wani abu na kwatankwacin irin haka, shine yake ƙara muku shaƙuwa da soyayyar juna. Kwata-kwata ba haka ba ne. Ta guri ɗaya tarayya da juna yake ƙara kusancin juna da soyayyar juna shine ga ma'aurata. Idan ya zamana kun yi aure, kuna wannan abun, to ba za ku taɓa ji kun gaji da junanku ba, soyayya ce za ta ƙara ƙarfi a tsakaninku. To amma idan ya zamana iya waje kuka fara wannan mu'amala, maimakon ku ga ci gaba a cikin rayuwar soyayyarku, sai dai ku ji kuna sirewa juna. Ko da ba kwa sirewa juna, sai ka ji zuciyarka ta karaya da ita, ke ma kuma sai kin ji zuciyarki ta karaya da shi. Ƙarshe ya zamana yana zargin ki, ke ko kuma ke ki zamana kina zargin sa. Kin ga kuwa aure da zargi ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun a waje kuna zargin junanku, ya kenan da an yi aure? To dalilin da yasa ake rabuwa kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yasa yawanci ake, shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yasa 'yan mata suke rabuwa da masoyansu bayan an kusa yin aure, ko kuma ana gab da suna tsaka da cikin yin soyayya. Wannan ne abu na biyu. Abu na uku shine yawan baza hotunan ki a kafafen sada zumunta, wato social media. To da yawa akwai matan da suke ganin wannan wata dama ce, ko kuma suke ganin wayewa ce, ko isa ce take su wannan kin isa ne, ko kuma kin kai ne ki saka hotunan ki a social media. To da yawa wasu matan sukan yi wannan kuskuren ba tare da sun san illar da hakan yake haifar musu ba. Akwai namijin da idan ya zamana yana tare da ke, ko da yana social media, zai dinga nuna miki, za ki ga kamar yana ƙaunar mu'amalantuwa da irin matan da suke saka hotunansu a social media. Ke kuma za ki yi tunaninki zai baki, to ke ma why not ki dinga saka naki a ƙoƙarinki na ki ja hankalinsa, ki ɗauke hankalinsa daga waƴannan 'yan matan da can yake wannan ɗinsu, ke ma ga shi ai kina yi. To a ƙoƙarinki na ki ƙara kusanta shi da ke, sai dai ki raba kanki da shi, sabida yawanci maza suna da kishi. Ba kowane namiji ne Yake ganin mace tana yin abin da bai dace a social media ba, ko da ransa baya so, in dai ba wai wata mu'amala ce tsakaninsa da ita ba, ya nuna, yayi ƙoƙarin nuna mata hakan, sai ma dai yayi ƙoƙarin ƙara tunzura ta wajen nuna mata cewa ai abin da take ɗin nan dacewa yake, alhalin a ƙasan ransa ba hakan ba ne. Ko kuma akwai matan da ya zamana kullum da ko da yaushe ba su da sirri na kansu, kuma ba ma batun ba su da sirri na kansu ba, rashin sirrin ma ya ɓaci. Maimakon sirrin naki ya kasance, tunda baki da sirri, ya kasance kin samu ko ƙawarki ko kuma wasu ƴan uwanki su kike gaya wa sirrinki, amma ba zai yiwu ba, ba kya wannan, sai dai ki tafi social media kina zuwa kina yaɗa wannan sirrikan naki ko maganganun da ba su dace ba a media. To yawanci akwai namijin da zai ji yana son mu'amalantuwa da ke ko yana son ya aure ki, to amma idan yayi bincike ko kuma idan ya ga abin da kike yi a media, yakan sa ya guje ki. Ko kuma wani ma an kusa auren ku, idan yayi bincike ya ga abin da kike yi a media, sai ya guje ki, ya nisance ki. Wani kuma yana so, yana ji yana so ya kusance ki, ya nuna soyayyarsa a gare ki, to amma ganin hotunan ki ko kuma rashin sirrin ki ko menene naki a fallashe yake, baki da riƙe sirri, shi ma kansa ya san ba za ki iya riƙe masa sirri ba. To kin gani kuwa, tunda ya san ke ma baki riƙe naki ba, ba ta yanda za a yi ki iya riƙe nasa. To a maimakon ya taho gare ki, ya kusance ki, ya zo ya nuna yana sha'awar auren ki, sai dai ma yayi nesa da ke, ya nemi dukkan wata hanya da za ta raba ki, da za ta raba shi da ke. To ya kamata ƴan mata mu kasance muna lura da irin wannan abubuwan, mu daina biye wa shaiɗan ko zuciya, ko mu dinga wannan biye wa ƙawaye ko samarin banza na media, muna ganin abin da wasu suke yi, mu tunanin ai abu ne mai kyau, mu ma mu ɗauka muna yi, mu ɗauka muna yin sa. Sabida wasu rayuwarsu ce a haka, wasu idan sun yi daman su ba burinsu su yi aure a rayuwarsu ba. Wannan abun shi yake kawo musu ma kuɗi wasu, wannan abun wasu shi yake sa su ɗaukaka, wa'innan abubuwan da suke sa to amma ke da kike ciki gaban iyayenki kike neman mijin da zaki aura, bai kamata a matsayinki na mace mai daraja ba ki je ki dinga yaɗa hotunan ki ko kuma ki dinga yaɗa sirrin ki ko kuma ki zama dai ballagaza a media. Idan kika zama ballagaza a media, wane zai kwasa? Ba wanda zai kalle ki da daraja, balantana har ya ji sha'awar cewa wannan ina sha'awar ta zame min uwa ga ƴaƴana. To wannan babban matsala ce, babbar illa ce da take sawa ake fasa aure, ko da kuwa abin ya kusanto dab da za a yi shi. Allah ya sa mu dace. Wannan ne abu na uku, na huɗu. Wannan ne abu na huɗu, sauran mu abu na biyar. Na huɗu shine yin abin zargi. Idan aka ce yin abin zargi, yawanci wasu matan sukan yi abin da zai sa mazan da suke samarin da suke tare da su su zarge su. To wani namijin da zarar ya zarge ki a zuciyarsa lokaci ɗaya, to a lokacin yana zargin ki zai ji to ya tsane ki ma, ya rabu da ke. Akwai kuma mazan da za su ta rayuwa da ke, za su ci gaba da rayuwa da ke, amma kuma suna zargin ki da wani abu na daban. To yawanci wannan abun yakan kasance laifi ne na mata. Akwai yarinyar da za ka ga tana yawan aikata wasu abubuwa da dole ko ba yin su take ba. Tana da wasu ɗabi'un da dole ko ba aikata abin da ake zargin ta akai take ba, amma kuma zai zamana ana zargin ta. Ko kuma akwai matan da za su dinga kusanta kansu da wata ƙawa tasu, za su dinga nuna maka, kamar a ce zargin maɗigo ya shiga tsakanin saurayi, tsakanin saurayinki ya dinga zargin kina maɗigo ta hanyar nuna masa ƙawar da ya san kuna da kusanci sosai da sosai da ita, kuma kuna tare da ita kusan kullum, kuma kina nuna masa cewa ga halayyarta, ai tana maɗigo ko tana wani abun na daban.
Wanda bai dace ba. Kin ga ba ta yanda za a yi ya zamana a ce kina tare da ita kullum da ko da yaushe kuna mu'amalantuwa da ita, kuma ke ya zamana tana da halayyar da ke baki da ita, ba zai yiwu ba. Sannan akwai matan da za ka ga suna yawan kusanta kansu da fitintunu kala-kala. Ka ga yarinya tana fitina, tana ɗora wa kanta wasu ɗabi'u waɗanda dolen dole zai sa a yi zargin ta, ko ba saurayi ba, wasu ma daban za su yi zargin ta. To kin ga wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa dole namiji komai son da yake miki ya ji kawai baya, da zarar ya fara zargin ki ya ji baya buƙatar wannan tarayyar taku da kuke yi, to ta fara sauya masa, baya buƙatar ya ƙara rayuwa da ke ko baya buƙatar ya ci gaba da rayuwa da ke, sai ya rabu da ke. Wannan ne abin da za mu kawo muku a kashi, yanzu mun gama da kashi na uku, za mu shiga kashi na huɗu a cikin wannan shiri namu. To abin da muka zo muku da shi a cikin kashi na huɗu shine mata ku fahimci wannan. Mata ku fahimci wannan. Ɗabi'ar maza ne, ɗabi'ar son mata da maza suke da shi ba wai daga ra'ayoyinsu ba ne ko halayyarsu ko wannan. To halayya ce, amma kuma halitta ce. Halittar namiji ce da Ubangiji ya halicci maza da shi da ita, in dai akan mata ne. Baki isa ki ce za ki hana mijinki ko saurayinki son wata mace ba. Haka zalika baki isa ki ce duk tsare gidanki ko tsare gidanki baki da ikon da za ki ce za ki hana mijinki mu'amalantuwa da ƴan mata ko mu'amalantuwa ko ba da ƴan mata ba, ko ma dai da wasu irin mata, sabida su halayyarsu ce a haka. Sabida tsaya ban san me baki isa ki raba shi da wannan halayyar ba, sabida domin Bahaushe ma ya ce hali zanen dutse. Idan mutum yana da hali, mai hali baya taɓa iya canza halinsa. To abu na gaba kuma shine idan har namiji ya yi aure ya ji daɗin auren, to fa a lokacin da ya ji daɗin auren ya samu nutsuwa, bai da wani tunani, kullum da ko da yaushe tunaninsa ɗaya ne, ya za a yi ya ƙara ya samu wata matar da zai haɗa ku tare sabida ya ƙara samun wani farin ciki da nutsuwar da yake tare da shi, da ya samu a tare da ke. To mu kuma mata ba ma ganin wannan, sai mu ga kamar namiji baki rage shi da komai ba, baki masa wani wannan ba, ba fa sai kin yi wa namiji wai laifi ba ne ko kina ɓata masa yake sa ya yi aure. Shi namiji idan ya samu jin daɗi ma, jin daɗi da nutsuwa sukan sa wa namiji sha'awar ƙarin aure. Sannan abu na gaba shine idan namiji ya kasance ya yi aure bai da kwanciyar hankali, bai da nutsuwa, baya samun wani farin ciki, ya zamana nutsuwarsa ta fi kafin yayi aure ya fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali fiye da yayi auren. Shi ma a wannan lokacin tunanin yayi aure ko ya ƙara aure ko zai samu farin ciki idan ke bai samu daga gare ki ba yana bijiro masa. To a wannan lokacin maimakon kin san saɓa masan da kike yi ne ya sanya har yayi tunanin ya ƙara aure, yayi aure. Maimakon ke kuma kiyi tunani akan haka, ki bi hanyoyin da duk zaki bi ki shawo kansa, ko ki dinga mai biyayyar da ba kya yi ya zamana ita kike yi masa, ya zamana kin ƙirƙiro ta ko ba ta don Allah ba, ya zamana kin ƙirƙiro ta kina yi masa ko da abin bai kai cikin zuciyarki ba. To amma maimakon a samu haka, sai a samu ƙarin gurɓacewar yanayi. Idan na ce ƙarin gurɓacewar yanayi, sai a ƙara samun abin da ba shi ba. A wani lokacin ke da kike neman mafita, maimakon ki bi Abin a sannu a hankali, sai ki ƙara ninka ɓacin ran da kike cusa masa har yasa zai ƙara auren, sai ki ƙara akan haka. Ya zamana kinyi ƙari akan haka. Akwai matan da idan mazajen suka ce za su yi aure, daga wannan lokacin sai mazajen nasu sun yi, ko da biyayyar ki ce ta sa mijinki ya ce zai ƙara aure, to fa daga lokacin da mijinki ya ce zai ƙara aure, to wannan biyayya aje ta gefe suke yi, suna aje ta gefe ne. Mijin nan nasu duk wata natsuwa da ya san kina yana samu a tare da ke da farin ciki, to daga lokacin da ya ce zai ƙara aure, to ya daina samun wannan farin cikin, ya daina samun wata nutsuwa. Kai, akwai mazan da idan suka ɗauki za su yi, suka ce za su suka nufi yin ƙarin aure, daga lokacin da suka fita daga gida, duk lokacin da za su shiga cikin gidansu, gidanka ne, mallakinka ne, iyalinka ne a ciki, amma fargaba kake yi idan ka shiga ciki, suke yake yi idan ya shiga cikin gidan nan me zai je ya tarar, sabida ya san idan ya shiga a waje ya fi samun nutsuwa fiye da ya shiga cikin gidan nan, sabida ya san idan ya shiga cikin gidan tashin hankalin da zai tarar a ciki Allah ne kaɗai ya san irinsa. To su kuma ƴan mata, ƴan matan da ake so ko matar da yake so ya aura a waje, idan daman sun samu daman yawanci shirmen da mata mu na cikin gida, matan cikin gida suke yi kenan. Idan budurwar da mijinki yake so ya aura ta tabbatar ke mahaukaciya ce, ta tabbatar baya samun farin ciki a tattare da ke, ita kuma fa a wannan lokacin za ta yi ta yin ƙoƙari, za ta yi ta ƙoƙari wajen nemo dukkan hanyar da za ta bi ta sa shi farin ciki, ta dinga kwantar masa da hankali, tana ba shi nutsuwa, tana sanya shi farin ciki da ke ba kya yin sa. To a wannan lokacin ke bijire masa kike yi, kina ganin duk abin da za ki yi na hauka ko abin da za ki yi na ɓata masa rai shi zai sa ya ƙi ya fasa auren nan. To maimakon ki ga ya fasa ɗin, sai ki ga kamar ƙara tunzura shi ake yi ma ya je ya yi yunƙurin auren. To sake kika yi, sake muke yi mata, maimakon mu mu rungume su, mu ya kamata mu dinga rungumar maza mu na cikin gida. Da zarar mijinki ya ce kin ji mijinki ƙishin ƙishin ɗin mijinki zai ƙara aure, maimakon ki ƙara rungumar mijinki, ki ya zamana biyayyar ma da ba kya masa kina yi masa. Amma sai mu tashi hankulan mu, mu ƙara ba da ƙofar da zai da zata kasance ta ba shi dama ma, ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa, ya ƙara samun ƙwarin gwiwa da zai ƙara kusantar wannan auren da yake nema. To yawanci laifinmu ne gaskiya mata, ana samun irin wannan matsala daga gare mu sosai, ba wai matsala ƙarama ba. Wannan ɗan haka. Sannan idan har kika tabbatar da mijinki yana son ki kuma yana ba ki kulawa iyakar iyawarsa, haka nan yana ƙoƙarin sauke dukkanin nauyin da yake kansa a game da ke, to ki yi godiya ga Allah, kuma ki yi ƙoƙari wajen hutar da kanki da leƙe-leƙe da son sanin abin da yake yi idan yake yi, domin ko da kin saba ganin sa yana idan kika sa wa kanki cewa sai kin je kin leƙe-leƙen me wace irin rayuwa yake yi, da su wa yake mu'amala, dole fa zaki je ki hango wa kanki abin da san dole zai zo ya dame ki. To amma in dai kin tabbatar da son da mijinki yake miki, to babu abin da ya dame ki, ya je ya rayuwarsa, ba ruwanki da shiga da bincike akan wace irin rayuwa yake yi, da su wa yake mu'amala, babu abin da, in dai kina son ki samu kwanciyar hankali da natsuwa, to babu abin da ya dame ki da wannan yanayin ko wannan leƙen ko wannan binciken, in dai kina son kwanciyar hankali da zaman lafiya tsakanin ke da mijinki. Sannan namiji idan yana son ki, ko da zai auri dukkanin matan duniya, ke ɗin ba zai taɓa wulaƙanta ki ba, ba zai tozarta ki ba, sabida yana son ki. Zai yi yaƙi da dukkan kuma wanda Ya ga zai tozarta ki ko ya ga zai wulaƙanta ki. Sabida shi namiji idan yana son mace baya taɓa bari wani abu na game da wulaƙanci ko na game da ƙasƙanci ya raɓe ta. Da yawan ƙarin aurensa ba zai taɓa sawa ya ba da ƙofar da za ta sa wata ta zo ko wani nasa ya raina ki ba, har in dai yana son ki, kuma har in dai ke ma kin ƙara jan mutuncin ki, kin yarda da irin son da yake miki, kuma kin ja mutuncin ki, kin tsare kanki, kin san me kike yi a rayuwa, kin san kina da tunani, kina da lissafi, kina da ilimin ki daidai gwargwado, to namiji ba zai taɓa bari a raina ki ba a duk inda za ku shiga. Ko mata nawa zai aura a duniya, ba zai taɓa wulaƙanta ki ba, ba zai taɓa kuma juya miki baya ba. Abu na gaba, sabida Allah ya riga ya sanya zuciyarsa akan wannan tsarin halitta jinin jikinsa. Ke kina daga cikin tsarin, kina daga cikin wani bango na rayu da yake cikin rayuwarsa wanda yake jin idan babu ke a cikin rayuwarsa babban gibi ne a cikin rayuwarsa. To amma akwai matan da suke sake da wannan dama. Mijinki yana son ki, yana ƙaunar ki, yana biya miki dukkanin buƙatar buƙatunki, amma ke ƙoƙarinki na ganin ai ke kin hana shi wannan, ai bai miki adalci ba, bai miki wannan ba. To dalilin da ya sa yawanci wasu mazan suna rabuwa ne da matayensu ba da son ransu ba, sai dole dan ba yanda za su yi. Sabida wasu matan ma su suke sakin kansu da kansu. Idan na ce su suke sakin kansu da kansu, to kin fi ƙarfin miji, mijinki yana son ki amma ke kin fi ƙarfinsa, ba zai iya tanƙwara ki ba, ba zai iya gaya miki ki ji ba, bai da wani hope a kanki da zai masa nuni da cewa ya shi faɗin sama yake da ke. To wannan ai ba zai yiwu ma mu'amala aure ma ba zai taɓa, ba za ki samu ba, ke baki da farin ciki, shi bai da farin ciki. Sabida in dai zai zamana a gidan aurenki baki da mai tanƙwara ki, mijinki ba ke kike juya gidanki, ko kuma kina da miji amma kuma tamkar babu, don tamkar babu zan ce, kina da miji amma bai isa ya sa ki, bai isa ya hana ki ba. Kin ga ba ki da, ba za ki, ke kanki ba ki taɓa samun jin daɗin rayuwarki ba da natsuwa. Sannan kuma akwai mazan da yawanci su suke ɓata uwayen gidansu, bi ma'ana matansu na cikin gida a wajen 'yan mata, a wajen matan da za su aura. Akwai mazan da yes, ƙazanta ce da matarsu take yi yake sa su take zai sa za su ƙara aure, amma bai da kyau ya zamana a ce wai don ka tafi za ka ƙara aure saboda matarka ƙazama ce, kana so ka samu wadda za ta dinga gyara maka gida mai tsafta. Baka da hujjar da ta kasance da za ka ɗauka ka je ka samu wannan budurwar ko wannan wadda kake so ka ƙara auro ta ta maye maka gurbin matarka. Ba ka da wani dalilin da zai sa ka dinga ɗaukar sirrin matarka kana zuwa kana gaya mata, in dai har kana so a samu zaman lafiya, kuma in dai har kana so, in dai har so kake yi ita wannan amaryar da za ka yi ta girmama matarka. To amma yawanci maza, wasu mazan ma matansu da tsafta da komai komai suna yi musu, amma sabida daɗin soyayya, daɗin sauƙin soyayya, sai su je su dinga samun 'yan matan suna gaggaya musu, suna ɓata uwayen gidan a wajensu. Ita kuma yawanci su kuma mata abin da ake la'akari da shi, mata na da ƙaramar ƙwaƙwalwa. Ba kowace mace bace take da tunani, take da kaifin basira, take da tunanin da idan namiji ya zo ya gaya miki abu akan ƴar uwarki mace, ki yi tunanin ƙarya yake miki ko ki tunanin sharri ya mata. Ko kuma ko da kin san ba sharri ya mata ba hakan take, ba kowace mace bace take ɗaukan hakan a matsayin wannan, a matsayin kawai ya gaya miki ne domin kar ki kasance kina yin abin da ita take yi. Sabida wasu mazan suna faɗa haka ne sabida wai ki gane a ƙoƙarinsu na suna ba da dalili cewa ga dalilin da zai sa suna son matansu, amma ga dalilin da zai sa su ƙara aure To suna faɗa miki ne sabida ke ma kar ki je wai ƙazantar nan da kika ga tana yi, ke ma ki je ki ɗauka. To ke kuma maimakon ki ɗau wannan darasin, sai wannan abin ya baki damar da za ki raina masa mata, ko kuma damar da za ki zo ki shuka wani ƙulli da zai wargaza rayuwarsa, ita ma ya wargaza rayuwar matarsa. To da yawa maza su ma ana samun wannan kuskuren a tare da su, sabida yawanci su suke ba da ma ƙofa, suke buɗe ƙofar da za a raina musu mata, ko kuma ƙofar tashin hankali, samun tashin hankali a gidansu. Maza da yawa suna son su ƙara aure, amma suna tunanin kar su je kwanciyar hankalin da suke samu a cikin gidansu ya kau, sabida wani namijin baya son hayaniya. Maza nawa ne zai yi tunani wane fa da tunda ya ƙara aure baya da kwanciyar hankali a gidansa, kullum gidansa rigima, kullum gidansa wannan. To fa yawanci ba wai laifin daga matan ba ne, laifin asalinsa yana faro asali ne daga mazan. In dai har ka tsare gidanka, har in dai ka san yadda za ka mu'amalanci da mata biyu, to ba ka da wata fargaba dan ka ƙara aure. Kuma sannan ba ka da wata fargaba ta ka fita me za ka zo ka tarar a cikin gidanka. Wannan shine abu na huɗu a cikin wannan kashi namu, a cikin wannan shiri namu, wannan shine kashi na huɗu, ƙarshen kashi na huɗu. Yanzu za mu shiga kashi na biyar. To abu na biyar daga cikin wannan shirin namu shine kada ki faɗa soyayya har sai kin tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyar a cikin rayuwarki. Da yawa, kamar yadda kuka sani, da yawa mata sukan faɗa, sukan tsinci kansu a cikin soyayya ba tare da sun shirya ba. Hakan kuma ba ƙaramar illa yake yi musu ba. Yawanci yana saka zukatansu a cikin wani yanayi da yake kasancewa na ba daidai ba. Idan aka ce yanayi na ba daidai ba, sukan shiga damuwa ko riskan wasu ƙalubale da suke sanya su a cikin damuwa. To ga wasu abubuwa za mu kawo muku waɗanda za ki tabbatar da inda kafin ki faɗa da ake so ki tabbatar kina da su kafin ki faɗa wa soyayya. Abu na farko shine kada ki tsoma kanki a cikin harkar soyayya ba tare da kin shirya wa hakan ba, bi ma'ana ba tare da la'akari da waɗannan abubuwan ba. Da yawa mafi yawancin mata sukan tsinci kansu a cikin soyayya ba tare da sun shirya ba. Kuma dukkan wata mace ta arziki, wata mace mai mutunci, takan so a duk lokacin da za ta fara soyayya ya kasance soyayyar da take ta aure, ya kasance soyayyar ta kasance ta aure. To idan ya zamana kin faɗa cikin soyayya a lokacin da baki da damar da za a yi miki aure a gidanku, ko kuma baki da damar da kika san wannan soyayyar da kika faɗa kika shiga cikinta ba aure za ta ba za ta ɗorar da ke har zuwa ga yin aure ba. Kada ma ki fara wannan soyayya, sabida akwai mata da yawa da ya kasance za ka ga ya kasance suna karatu, kuma kamar yadda yawanci mutane suke faɗa, ba a haɗa karatu da soyayya. To suna tsaka da karatu za su katse karatunsu su faɗa soyayya, ko da ba su katse karatunsu sun faɗa soyayya ba, sukan iya haɗa karatu da soyayya. To ana cikin wannan kuma soyayyar zai zamana an katse karatun an yi aure. Idan ya zamana kin katse karatunki, to mata da yawa sukan katse karatunsu su yi aure, wanda matsalar da ake samu a lokacin ke wannan burinki na karatun nan bai cika ba, kuma kin yi aure, auren kuma ya zo ya ƙi daɗi. Bi ma'ana idan aka ce aure ya ƙi daɗi, ana nufin idan ya zamana kika katse karatun kika fara kika shiga harkar aure, ya zamana ke kuma auren bai. To ƴan uwa, mun ɗauko shiri kuma lokaci ya katse mu, ba mu ƙarasa ba. Ku biyo mu a gaba a sabon shirinmu, insha Allah za mu ƙarasa muku wannan topic ɗin da muka ɗauko.
In Allah ya so ya yarda. Muna ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kamar yadda kuka sani, kafin mu rufe shirin, ina ƙara tunasar da ku kar ku manta da danna mana subscribe, like and share, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Muryar Liman. Kuka sani, kafin mu rufe shirin, muna ƙara tunasar da ku kar ku manta da danna mana subscribe, like and share, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.